Wato jama'a, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, waliyin gwamna ne.
To mu 'yan kasu, mu masu kasuwancin kirki, to su kuma karuwai wanda suka bere gindinsu abin saidawa sai ku.
Hassan Makeup ya ragargaji 'yan Balaja'u kan iPhone 16. Rikici na shirin ɓarkewa a gwamnatin Abba Gida Gida. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani sabon rikici na shirin ɓarkewa a gwamnatin Abba Gida Gida kan wani faifan, ko kuma mu ce wani faifan labaru da ya fita kan cewa hukumar ICP na bincike kan wasu almundahana da miyagun ƙwayoyi a ƙarƙashin gwamnatin Abba Gida Gida. Lalle wannan ya zo ne faka-faka wannan labari, inda wani fitaccen ɗan TikTok ya yi sharhi akan wannan rikici, inda ya bayyana cewa lalle abun gwamnatin Abba Gida Gida na bashi mamaki, domin kuwa irin yadda yake ganin Abba Gida Gida na faɗan wasu abubuwa a shekaru da dama, amma kuma yanzu yana ganin abin da Abba ya faɗa yana zama zahiri. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato jama'a, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, waliyin gwamna ne. Ni al'amarinsa ya fara bani tsoro, yadda ka san mutumin da yake duba. Akwai shu'umanci a cikin al'amarin mai girma gwamna. Wato mutum ne wanda yake da hangen nesa, zai faɗi magana yau sai ka ɗauke ta kamar wasa, sai ka yi haƙuri ka tafi a hankali a hankali, sai ka fuskanci maganar da ya faɗa a jiya, yau gashi ta tabbata. Wato a watan azumi, yau an kusa shekara kenan, ya faɗi wata kalma wadda nake ta mamakin yaya za a yi mai girma gwamna da kansa ya jingina irin waɗannan kalmomin zuwa ga gwamnatinsa, zuwa ga cabinet ɗinsa, zuwa ga mukarrabansa, zuwa ga waɗanda suke taya shi aiki. Amma yau da na zama ina yin haƙuri, ina ci gaba da bibiyar al'amura, sai na sake tabbatar da abin da gwamna yake faɗa. Yake cewa da manya da ƙanana, duk wanda ka ba amana sai ya ci. Wannan al'amarin kuma yau gashi a hankali a hankali muna sake tabbatar da maganar da gwamna ya faɗa. Gwamna ya ce har kasa bacci yake, baya iya bacci da daddare saboda irin waɗannan rashin amanonin da suke faruwa a cikin gwamnatinsa. Yanzu ka duba yadda aka yi badakalar shinkafa. Wasu ƙusoshi daga cikin gwamnatin da ake ganin cewa mawadata ne, mai ake ganin cewa sun isa, amma ba su iya ɗauke wa kansu wannan abin kunyar ba, suka je suka yi mundahana, suka sace shinkafa al'ummar jihar Kano. Ashe su ma 'yan yunwa ne. To yau ka duba gani, yau nake karanta wannan labarin: ICPC summons Kano speaker, five others over drug scandal. Wato hukumar ICPC ta gayyaci shugaban majalisar dokokin jihar Kano da wasu mutane guda biyar akan badakalar ƙwayoyi. Jama'a, ina za mu sa kanmu? Magana ake ta 440 million, 440 million na badakalar waɗannan ƙwayoyin, wanda a cikinsu har da ciyamomi 44 na ƙananan hukumomi da muke da su a jihar Kano, waɗanda da aka ba riƙon ƙwaryar nan, har da su ita kanta hukumar ICPC ta gayyata. Wanda idan ba a manta ba, a kwanakin baya can da aka fara wannan badakalar Novomed ɗin, sun karɓi court order akan a dakatar da binciken da ake yi musu. Ciki kuwa har da shugaban kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kano, wanda shine mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda shi ma ya karɓi wannan court order ɗin. To jama'a, a cikin wato cabinet ɗin gwamna da 'yan majalisun da aka zaɓa suke ƙarƙashin wannan, wai waye mai amanan ne? Wato gwamna ya zama abin tausayi kenan. To yanzu ka ji: Kano State House of Assembly Speaker Jibril Falgore. Shi shugaban majalisar dattawa dokokin jihar Kano shine Jibril Falgore. His deputy, da mataimakinsa, Muhammad Bello Butu-Butu, and three others were on Friday summoned by ICPC. Ranar Juma'a hukumar ICPC ta gayyace su domin a gabatar da investigation, domin a gabatar da interview a tare da su, domin a ji ina waɗannan kuɗaɗen 440 million na badakalar ƙwayoyin nan suka shiga across the 44 local government areas of Kano State. Wanda waɗannan kuɗaɗen fa sun zagaya ƙananan hukumomi 44. A cikin waɗannan ƙananan kuma a kwashe waɗannan kuɗaɗen. Yaya aka yi?
Kuma me ya hada badakalar kuɗaɗen ƙananan hukumomi, saboda Allah, da speaker na House of Assembly da mataimakinsa da mataimakin gwamna? Dan Allah da annabi, me haɗa su? Among the principal members summoned by the Independent Corrupt Practice and Other Related Offences Commission include the majority leader. Wato akan wannan badakalar an gayyaci shi majority leader, wato shugaban masu rinjaye na ita majalisar dokokin jihar Kano. Sannan kuma an gayyaci, wato shi sunansa Husaini Lawan Dala, sai kuma minority leader Labaran Madari, sai kuma clerk of the house Bashir Diso, and the permanent secretary of the Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs. Sai permanent secretary kuma na ita wato waccan hukumar commissioner, sorry, ministry na 44 local government and chieftaincy affairs. To yanzu dan Allah dan annabi, yaya za a yi mu zauna lafiya? Gwamna da kansa ya gasgata rashin amanar ku, yanzu kuna sake tabbatar da rashin amanar. Ya za a jihar Kano ta zauna lafiya? Kuna ɗebe kuɗaɗen jihar Kano, kuna yin abin da kuka ga dama da kuɗaɗen jihar Kano, ya za a zauna lafiya? To wannan al'amarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kuma fatan dukkanin wanda aka same shi da hannu wajen zaluntar al'ummar jihar Kano, Allah ya ci gaba tona masa asiri. Yadda kuke wulaƙanta dukiyar jihar Kano wajen ɗebe ta bisa son zuciyarku, Ubangiji Allah ya muku abin da kuke mana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup ya ragargaji 'yan Balaja'u kan iPhone 16. A halin yanzu dai Hassan Makeup ya yi wannan taɓargaza ne a lokacin da yake tsokanan Sayyada Sadiya Haruna kan cewa fa iPhone 16 ta fito, sannan kuma su masu sana'a lalle za su fara shirin siyanta, amma kuma waɗanda ba su da sana'a, wato 'yan Balaja'u, sai dai su tara maza 40 ko kuma 50 wanda za su fara tarin asusu suna aikata alfasha domin siyan iPhone 16. To a jiya dai an ji G-Fresh shine ya fara kawo wannan magana, inda ya ce lalle iPhone 16 ta fito, sannan kuma duk wata wadda take da santan marke to lalle ta je ta shirya, wanda hakan ne ya jawo cece kuce a jiya a TikTok ɗin. To sai kuma gashi yau Hassan Makeup ma ya zo da nashi salon. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To mu masu kasuwancin kirki, Sadiya Haruna, sai ki shirya 15 Pro Max bice ce 16 Pro Max ta wuto. In gaya miki, sai Pro Max ta wuto da make ke ware ta kuma ni in biyo bayan ki. To mu masu kasuwancin kirki, to su kuma karuwai wanda suka bere gindinsu abin saidawa, sai ku ai a ajiye maza 40 ko 48, a shirya a fara asusun 16 Pro Max sai a saya dan a yaga. Ni dai wallahi in ban da gashin wancan ban da kitsan wanci, na rantsi da girman Allah, in ban da gashin wancan ban da kitsan wanci. Ko a yanzu Sadiya Haruna mun da kaman ba da ruwa, ke ni da ke ne kaɗai masu 15 Pro Max kina ko ta ganan na da kana ba da ruwa. To ke karo mai bakin ciki na, sai ki ajiye maza, na tabbata dai ke dai da karuwanci wanda ke naki na galabai tare ko da ke arhakatak gindinki arhakatak, wallahi wallahi ke dai tunda gindinki arha ne katak, har ci gaba maza 50, har ci gaba maza 55, na rantsi da girman Allah, sai a tara kuɗin sai Pro Max. Hassan Makeup, na gaji da abin da kake yi kuma ya Idris mai shiru, Allah na to asir, ai kai dole ka gaji. Ko da ma ku da ku iya ba jaraba, ni kwara na iya. Ni na iya masifa fa, na iya jaraba an gama, sai dai in ban sayo ba mutum gaba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wadda wata ta tsine mata, ubanta ya tsine mata, malamai suka tsine mata, aka ce ki je ki gani a gidansu, ba kowa ba za ta gani, wani ne za ta gani. Na rantsa da girman Allah, Idris mai shirye nuru. To ni jin kwana bi da aka na shi na akun shi na shiru ma aiki yake targagawa an gaya maka. Na rantsa da girman Allah. Ai albishirin ka Idris, ni ban da faɗa ko dai ta kuma in ina son mutum tsakanin Allah nake son shi, ko ban da bari a zagi mutum. Na rantsa da girman Allah, ban da bari a zagi mutum, zan nuna maka so ba na wasan yaro ba. To kuma sai dai ka san sai a hankali, Idris mai shirin nono. Wasu suke bata ma 'yan Najeriya suna, shi yasa ake zagi a ce 'yan Najeriya kaza da kaza da kaza da kaza. Wasu suke bata 'yan Najeriya suna, wasu ka san ba su ma yarda da su. Kuma 'yan Najeriya ni kuma ka gani 'yan rabi guda da abakai na ne, ni su ne ma kawaye na. Na rantsa da girman Allah. Amma wasu suke bata wa suna. So nake wasu sai sun dawo cikin haidin kalistu kwana. Kai ma za mu maka aure. Ahu kiyu, na ji daɗi. Arme nake so Sadiya wallahi. Ga wanda za a rama nan.
Kin ga wanda zan arma nan, ga su nan. Marwata da Latu da Khadija mai numfashi su nake so. Su zan arma. Insha Allah su aiho min ɗiya masu haka. Su aiho min ɗiya masu kama ɗaya.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikici na shirin ɓarkewa a gwamnatin Abba Gida Gida, inda wasu matsaltsalu dai suke ta bankaɗowa a ƙarƙashin gwamnatin nasa, inda aka ga cewa wani hukuma na ƙoƙari ko kuma na ci gaba da bincike kan rikicin magagaggan miyagun ƙwayoyi, wanda hakan ya ba da babban ciwon kai a gwamnatin baki ɗaya. Kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup fa ya kira ruwa da 'yan Balaja'u, inda halin yanzu ya sako su a gaba kan cewa iPhone 16 ta fito. Lalle masu sana'a a TikTok su ne za su siya da halaliya, amma 'yan Balaja'u fa ba su ba siya a halal saboda irin alfashin da suke aikatawa kafin su samu kuɗi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kafin domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.